Assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanin labaran. Gwamnatin Najeriya ta bayyana dalilan da ya sa shugaban Najeriya Muhammadu Buhari bai je jaje da ta'aziyya jihohin da ake fama da hare-hare a arewa ba. Hukumar masu yi wa ƙasa hidima a Najeriya ta saka dokar hana ɗalibai shiga sansanin hukumar muddin ba su nuna shaidar rigakafin cutar corona ba. Hatsarin mota a Bauchi ya kashe mutane 20 yayin da wasu da dama suka jikkata. Wasu da ake kyauta zaton 'yan bindiga ne sun hallaka mutane 10 a jihar Filato. Wasu daga cikin kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran da ma wasu labaran a nan gaba. A yau Litinin 13 ga watan Disamba shekarar 2021 miladiya, ga cikakkun labaran kamar haka. Ministan harkokin 'yan sanda a Najeriya Muhammad Maigari ya bayyana cewar rashin tsaron da ya yi kamari a arewa shine ya hana shugaba Muhammadu Buhari zuwa jaje jihohin da ake fama da rashin tsaro. Maigari ya bayyana haka ne a yayin ganawarsa da BBC akan yadda ake sukar shugaban kan rashin zuwa don jajantawa akan al'amuran da suke faruwa, wato da suka faru a Sokoto. Ya ce yawaitar hare-haren 'yan bindiga ne ya hana shugaban zuwa ziyarar jaje jihar. Ya ƙara da cewa hare-haren da ake kaiwa a arewa daga wato na da yawa, kuma babu damar da shugaban zai iya zuwa da kansa duk wuraren da ake kai hare-haren. Ministan ya ce idan shugaban ya aike da wakilci tamkar ya je ne da kansa, don haka ba lallai sai shugaban ya je da kansa ba. Mutane na sukar yadda shugaban ke nuna wariya da fifiko akan 'yan kudancin ƙasar akan abubuwan da suka shafe su, duk da cewar ana kai munanan hare-hare arewacin Najeriya. Shugaban ya je jaje wato wata ta'aziyya jihar Legas tare da shan alwashin zakulo waɗanda suka kashe wani yaro a jihar. Sai dai mutane na kallon hakan a matsayin nuna halin ko in kula da yankin arewa da ake kashe ɗaruruwan mutane da dama. Hukumar yi wa ƙasa hidima a Najeriya NYSC ta dakatar da matasa, musamman ɗalibai masu yi wa ƙasa hidima, shiga sansaninsu har sai sun nuna wato sun gabatar da shaidar rigakafin cutar corona. Shugaban hukumar Brigadier Janar Shu'aibu Ibrahim ne ya bayyana haka, wanda ya ce dokar za ta fara aiki ne nan da wani lokaci kaɗan. Ya ƙara cewa wato ya ƙara da cewa dokar za ta fara aiki akan ɗaliban kuma ba za su shiga sansanin ba nan da makonni kaɗan har sai sun nuna shaidar rigakafin allurar corona. Shugaban na wannan furuci ne yayin da yake yi wa masu yi wa ƙasa hidima rukunin sa wato ca na tawagar ta biyu na shekarar 2021. Sannan ya ƙara jaddada wasu dokokin hukumar waɗanda suka rataya a kan masu yi wa ƙasa hidima. Haka kuma ya hori masu yi wa ƙasa hidima da su himmatu akan abubuwan da ake koyar musu a sansanin domin amfanar kansu a yanzu da ma nan gaba. Hukumar ta gargaɗi masu yi wa ƙasa hidima akan yawon dare domin tsare lafiya da rayuwarsu. Gwamnatin Najeriya na ƙara ɗaukar matakai domin ganin an daƙile annobar corona wadda ta zamto alaƙaƙai a faɗin duniya. Aƙalla mutane 20 ne suka rasa rayukansu a wasu hatsarin mota guda biyu da suka faru a jihar Bauchi. Hatsarin farko ya faru a yammacin Lahadi yayin da motoci guda biyu suka yi taho mu gama a kan babbar hanyar Kano zuwa Jama'are. Hatsari na biyu kuwa a babbar mota ce da wata motar fasinja mai ɗauke da gurbin mutane 18 a cikinta. Kwamandan hukumar kiyaye afkuwar haɗura a jihar Bauchi Yusuf Abdullahi ya tabbatar da faruwar lamarin, kuma ya danganta afkuwar haɗuran da gudun wuce sa'a wanda hukumar ke bayyana cewar na haifar da rasa rayuka da ma dukiyoyi. Ya ce an garzaya da gawarwakin mutanen da wato mutanen babban asibitin Kiyawa, kuma a nan likitoci suka tabbatar mutanen sun rasu. Ya ce hatsari na biyu ya faru ne a Duhuwar Kura, ƙauyen da ke kan hanyar Azare zuwa garin Zaki. A sanadin haɗuran akwai wasu da suka jikkata, kuma tuni aka kai su asibiti domin samun kulawar likitoci. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku, ko ba mu labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Kuna da damar bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya. Ko ku karanta labaran mu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan sako.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masauda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano,
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, kowanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa,
ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To madalla, barkanmu da dawowa. Akalla mutane 10 ne suka mutu a sakamakon harin 'yan bindiga a jihar Filato. 'Yan bindigan sun kai harin ne jim kaɗan bayan kammala cin wata kasuwar mako-mako a jihar. Rahotanni na nuni da cewar an kai hari a yammacin Lahadi, kuma akwai wasu da dama da suka samu munanan raunuka a sanadiyar harin. Wani mazaunin garin Finau a ƙaramar hukumar Wase ta jihar ya tabbatar da hakan, kuma ya ce suna zargin 'yan bindigan sun je garin ne daga jihar Zamfara. Daga ɓangaren 'yan sandan jihar ma sun tabbatar da faruwar al'amarin. Jami'an hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar ASP Gabriel Obahash ya ce sun samu labarin kai harin, sai dai bai yi wani ƙarin haske a dangane da abin da ya faru a wajen ba. Wasu rahotanni na nuni da cewar 'yan bindigan da ke shan matsin lamba daga jami'an tsaro a jihar Zamfara na shiga wasu jihohin makwabta don kaddamar da hare-hare. Wata babbar kotu a jihar Jigawa ta wato da ke zamanta a Kazaure ta yankewa wani mutum mai shekaru 70 a duniya hukuncin ɗaurin rai da rai bayan samun sa da aikata fyaɗe. Alƙaliyar kotun Justice Husaina Adamu Aliyu ita ce ta kwaranto hukuncin, yayin da kotun ta tabbatar da shaidun da suka nuna mutumin ya aikata laifin. Mutumin ya aikata laifin ne a ranar 14 ga watan Oktoban shekarar 2020. Haka kuma kotun ta yanke hukuncin akan wani mai suna Murtala Idris wanda ya aikata fyaɗe akan wata ƙaramar yarinya mai shekaru 6 a duniya. Mutanen da ake zargi sun musanta laifin da ake tuhumar su da aikatawa. Bayan gudanar da bincike tare da bibiyar shaidun da kotun ta samu, ta gamsu da shaidar da suka bayar, sannan ta yanke musu wannan hukunci bayan an kama su da laifin. Tuntuni wasu jihohi ke ƙoƙarin samar da dokar kisa ko ɗaurin rai da rai ga mutanen da ake samu da laifin fyaɗe a jihohinsu. Rahotanni na nuni da cewar annobar corona nau'in Omicron ya hallaka mutum guda a ƙasar Burtaniya. Prime Ministan ƙasar Boris Johnson shine ya sanar da mutuwar mutum guda wanda sabon nau'in corona ya halaka a ƙasarsa. Ya kuma ce nau'in cutar ya tilastawa mutane kwanciya a asibiti. Shugaban ya ce nau'in Omicron na kwantar da mutane zuwa cikin mawuyacin hali. Shugaban ya kai ziyara wani asibiti a London wanda yake kira ga mutane da su je domin jaddada musu rigakafin allurar corona don tsare lafiyarsu. Shugaba Boris Johnson ya bayyana Omicron a matsayin wani babban ciwo da ke kai mutane kwanciya a asibiti. Sabon nau'in Omicron ya ɗaga hankalin mahukuntan a ɓangaren lafiya, musamman yadda suke kallon cutar na da ƙarfi fiye da sauran nau'in corona na baya. Duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana. A madadin dukkanin abokanan aiki, Khadija Ahmad Ahmad, Murtala Ibrahim ya sa damu da ku. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.